Najeriya da Amurka sun cimma nasarori bakwai a ƙudurin yaƙi da rashin tsaro a yankin Saharar Afirka. Gwamnatin Najeriya ta bijiro da wasu sabbi kuma tsauraran matakai na yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Rahotonmu na cikin gida ya bayyana muhimmancin haɗin kai da sauƙaƙawa a addinin Musulunci. Daga ƙetare, bayanai sun ce wani farmaki da sojin saman ƙasar Chadi suka kai ya yi sanadin mutuwar ɗimbin masuntan Najeriya. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya samu manyan nasarori a ziyarar aiki da ya kai Amurka bayan ganawa da manyan jami'an gwamnatin Amurka, ciki har da mataimakin shugaban ƙasar Amurka J.D. Vance. Ziyarar kwanaki 3 da Ribadu ya kai ta mayar da hankali kan ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro tsakanin Najeriya da Amurka, musamman a yaƙi da ta'addanci, musayar bayanan sirri da tabbatar da zaman lafiya a yankin Afirka ta Yamma da Sahel. Ribadu ya kuma gana da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da sauran manyan jami'an gwamnatin Amurka domin tattauna batutuwan tsaro da haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu. Muhimman nasarori bakwai da aka cimma sun haɗa da ƙarfafa yaƙi da ta'addanci da faɗaɗa musayar bayanan sirri da kuma ƙarfafa haɗin gwiwar soji, da suka haɗa da tattauna hanyoyin bunƙasa horaswa da tallafin kayan aiki ga jami'an tsaron Najeriya. Sauran sun haɗa da ƙarfafa tsaron iyakoki don daƙile safarar makamai da fataucin mutane da sauran laifukan ƙetare iyaka da goyon bayan sauye-sauyen tabbatar da tsaro domin dawo da zaman lafiya da aiki da yarjejeniyar kwamitin haɗin gwiwa na Najeriya da Amurka domin zurfafa alaƙa. Ƙasashen biyu sun ƙudiri niyyar fuskantar ƙalubalen tsaro a yankin Saharar Afirka ta Yamma baki ɗaya. Masana harkokin tsaro da zamantakewa na ci gaba da nuna damuwa kan hare-haren soji da ke shafar farar hula bisa kuskure, lamarin da suke ganin bai kamata ya ci gaba da faruwa ba. A wata tattaunawa da gidan rediyo da talabijin na Muhasa ya yi da masani kan harkokin yau da kullum Salihu Muhammad Ɗantata, ya bayyana cewa irin waɗannan hare-hare na haifar da asarar rayuka da barna ga dukiya da kuma ƙara jefa al'umma cikin fargaba.
Na farko dai, wannan are-are wanda ake wayansu samun kurakurai, kamar kar mu manta kwanakin baya a wata kasuwa a Borno, sannan kuma gashi na Niger, wato a irin harin da jami'an tsaro ke kaiwa, dole wayansu lokuta samu haka, saboda mai kurakuran da ake labaran sirri wayansu lokuta ba a daukansa kafin a kai wannan, duk da cewa an samu cewa ana 'yan ta'adda na abubuwa, amma abin da ke ciki tun da dai su suka nuna kamar ba su sani ba da sauran, to sai a ɗauke shi a matsayin kuskure, saboda mai ko ƙasashen da suka ci gaba kamar America, Birtaniya ma, idan ana yaki da ta'addanci aka samu ire-iren wannan kurakurai. Amma shawarwarin da za mu ba jami'an tsaro shine kamata a dinga ɗaukan labaran sirri kafin ma a kai are-are na sama na sojojin sama, saboda mai na Tudun Birin da an kai a Kaduna, ga na Borno, ga na wannan dan ita kanta.
Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya shirya tsab domin neman komawa gidan gwamnati ta hanyar amfani da PDP a matsayin jam'iyyar cimma burinsa na siyasa a zaɓen 2027. Wani babban jami'i a tafiyar Jonathan wanda ya tabbatar da hakan a ranar Lahadi ya ce an ɗauki wannan mataki ne bayan doguwar tattaunawa kan inda tsohon shugaban ƙasar ke da mafi girman damar samun nasara. Jami'in ya shaida cewa an yanke shawarar yin amfani da PDP ne bayan nazari kan inda damarsa tafi bayyana wajen samar da shugabanci na ƙwarai ga ƙasar nan, musamman a wannan lokaci da ake fama da tsananin rayuwa da talauci. Rahotanni sun rawaito cewar babban burin tsohon shugaban Najeriya Jonathan shine ya lallashe Najeriya sake ba shi dama domin ya farfado da tattalin arzikin ƙasa wanda ke cikin wani mawuyacin hali a yanzu. Gwamnatin Jonathan ta taɓa fuskantar ƙalubale a baya, amma masu goyon bayansa suna ganin cewa ƙwarewarsa da kuma salon shugabancinsa na zaman lafiya su ne abubuwan da Najeriya ke buƙata a yanzu domin fita daga ƙangin da ake ciki. Sai dai kuma ana ganin kamar lokaci na ƙurewa wajen cikawa da miƙa fom kafin wa'adin ranar Talata.
Gwamnatin Najeriya ta bujiro da wasu sabbi kuma tsauraran matakai na yaƙi da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi a makarantun sakandare, ciki har da tilasta yi wa ɗalibai gwajin ƙwaya da kuma dakatar da waɗanda aka gano sun ci gaba da shan ƙwaya bayan gyaran halin da aka yi musu. A ƙarƙashin sabon tsarin, za a riƙa yi wa duk sabbin ɗalibai a makarantun sakandare gwajin ƙwaya. Matakin na ƙunshe cikin wata takarda da ta bayyana wasu jerin matakai da aka ɗauka kan yaƙi da miyagun ƙwayoyi a makarantun sakandare da ke Najeriya. A cewar takardar, an bijiro da tsarin domin samar da yanayi mai kyau na koyarwa da koyo a makarantu ta hanyar rage mummunan tasirin tu'ammali da miyagun ƙwayoyi kan lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma ƙwazon ɗalibai. Rundunar 'yan sandan jihar Kano a Najeriya ta kama wani da ake zargi da safarar makamai tare da ƙwato bindigogi uku samfurin AK-47 ƙirar gida yayin wani sumame da ta kai a jihar. Mai magana da yawun rundunar, Abdullahi Haruna Kiyawa, ne bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Lahadi, inda ya ce jami'an sashen yaƙi da garkuwa da mutane ne suka gudanar da aikin a ranar Asabar a unguwar Ɗandishi da ke ƙaramar hukumar Dala. A cewarsa, an gudanar da sumaman ne bisa umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar, Ibrahim Bakori. Jami'an sun kama wani mutum mai suna Umar Ɗanladi Usman mai shekaru 35 daga Kurna layin masallacin Juma'a, yayin da yake tuka wata mota ƙirar Honda Accord mai launin toka da gilasai masu duhu. Kayayyakin da aka samu a hannunsa sun hada da bindigogi uku ƙirar AK-47 da harsasai guda biyar da kwansan harsashen AK-47 guda ɗaya da katin shaidar ɗan sanda na bogi da wuƙaƙe uku da kuma takalman jami'an tsaro irin na daji. Rundunar ta ce yayin binciken, wanda ake zargin ya amsa cewa ya samo bindigogin ne daga ƙaramar hukumar Dutsen Ma ta jihar Katsina. 'Yan sandan sun ce ana ci gaba da bincike domin kamo sauran abokan hulɗarsa da kuma tarwatsa hanyar safarar makaman. Ta kuma buƙaci al'umma su ci gaba da baiwa jami'an tsaro sahihan bayanai domin ƙarfafa tsaro a jihar. Wata babbar motar ɗaukar kaya ta faɗi a shataletalen gadar Lado, inda ta danne ƙaramar mota da aka ajiye ta da kuma baburan adaidaita sahu da babur mai kafa biyu guda ɗaya. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa direban motar yana ƙoƙarin yin kwana ne, amma ya kasa sarrafa ta sakamakon ajiye ƙaramar mota da aka yi, har sai da ya hau saman shataletalen kafin ya faɗo. Abokin aiki Mujahid Wada yana ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
A cewar shaidun gani da ido, sun bayyana cewar tun da farko daman kayan da direban ya ɗauko sun yi wa motar yawa, kuma a wajen yin kwana ne ta kife, domin a cewar su a hankali yake tafiya, sai dai ya danne karamar mota da adaidaita sahu da kuma babur mai kafa biyu.
Abin da ya faru, wannan ɗan tirelan ne ya to, da ya to ya buɗa kawai sai ya hau kan flyover, kan round ɗin gadar Lado, kawai motar ta jirkice. Kayan already ya yi tsiri da yawa, kayan ya rinjayi mota sai ta fada. Ka ji abin da ya faru kenan. Ya danne mota private da adaidaita sahu da mashin guda ɗaya. A ba gudu yake ba, a hankali yake tafiya, don mu ma ba mu ta zai faɗi ba. Ana ihu, eh ihun da ake yi, dan adaidaita sahun ya fita, shi ma mai motar ya fita, duk suka fita suka bar motocin nasu, suka bar motar. Mai mota ya fita ya bar motarsa, dan sahu ya fita ya bar sahunsa, mai babur ya tsallake ya bar babur ɗinsa. Sai motar ta kwanto ta faɗo kan dan adaidaita sahun da motar.
Mai adaidaita sahun da motar ta danne ya bayyana cewa duk da ya tsira da ransa, yana cikin tashin hankali sakamakon waɗanda suka bashi babur ɗin ba za su haƙura ba, domin ba sa yadda da yin asara ko da mutum mutuwa ya yi.
Sai dai babur na ya muni sosai wallahi, saboda ni a yanzu ma haka idan na je gurin oga ma wallahi ba zai yadda ba, na sani wallahi. So na san yanzu ina zuwa idan ko da ce rasuwa na yi, baburin yana nan, wallahi sai an biya su baburin su. Ko da ce na rasu ne, baburin yana nan, wallahi sai an biya su baburin su. Saboda kafin a ɗau babur a baka, za a je da yayanka wanda zai maka, wanda zai tsaya ma, ka ne za a je za a baka form, za ka yi ta cikewa, yayanka zai ta cikewa akan cewa idan babur ya ɓata kai kana nan, akan cewa yayanka ne zai biya. Idan kuma aka samu da kai da baburin kun ɓata tare, to wannan kamfani babu abin da zai iya yi, dinga da kai da baburin duk ba a ganku ba. To
Amma ba yarjejeniya ta asara ba hakan ibtila'i ya faru?
Ina no, ba su ba ruwan su, ko me zai faru da kai, ko me zai faru da kai, kawai su kamfani ba ruwan su. Yanzu yau kaga yau Litinin, yau zan yi balas, A yanzu haka kuɗin balas ɗin a guri na. Yanzu haka daga Azura da nake yin balas. To a yanzu haka da ce zan kira oga a waya na faɗa mai, to shi zan ma iya tunanin ko kuɗin balas ɗin ne ba zan kai mai ko wani abu, saboda yanzu ba ma zan iya kiran sun faɗa mai ba gaskiya.
Wata majiya mai tushe ta tabbatar mana da cewa karamar motar da aka ajiye ce ta janyo faduwar babbar motar a ƙasan gadar, sai dai babu wanda ya rasu. Tuni dai jami'an 'yan sanda da na civil defense da na hukumar kiyaye haɗura da jami'an Karota ke ta ƙoƙarin daidaita al'amura. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
An bayyana muhimmancin haɗin kai da sauƙaƙawa a addinin Musulunci, musamman wajen gudanar da ibadu kamar sallar Juma'a da Idi. Malamai sun ce idan mutum bai samu damar yin sallah a masallacin da ya saba ba, ya kamata ya ƙoƙari yin ta a duk wani masallacin da ake gudanar da ita.
Waɗanda za su ce ba za su je masallaci kaza su yi sallah ba ta kaza ba, saboda ba masallacin aƙidar su ba ne, ba su fahimci addini ba ne. Shi addinin Musulunci kowa ɗan uwan kowa ne. Ta inda ya zama kowa ɗan uwan kowa ne, ba wanda yake musu abu biyar. Shi kuma abu biyar shine addinin Musulunci. Duk ragowar furu'u ne, shine sallah guda biyar, azumin Ramadana, aikin hajji, zakka, sai shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma manzon Allah sallallahu shi jakada ne na Allah. To da haka duk wannan mazhabobin da muke da su, da ɗariƙu da muke da su, da ƙungiyoyi da muke da su na addinin Musulunci, kin taɓa jin wata ƙungiya ɗaya ta ce bata yarda da ƙwaya ɗaya ba a wayan nan? Kowa ka taɓa shi ya yarda da wannan abu biyar ɗin. To tunda mun yarda da wannan abu biyar ɗin, ya kamata mu haɗa kanmu. Idan masallaci kaza suka yi sallar su ta Juma'a 12 da kaza ko 1 da kaza, ba ka samu sallah ba, ka tafi masallaci kaza. Amma ka zo kana cewa wane ai ba ɗan kaza ne shi, wane shi ɗan kaza ne, wannan gaskiya a barin addini. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wala tanazu fatafshalu wa tazhabu, kada ku dinga jayayya. Allah subhanahu wataala ya ce sai ƙarfin ku ya tafi kuma martabar ku ta ƙare. Da haka muna kira ga 'yan uwa musulmi mu dawo da dangantaka. Kuma wannan rabuwar ita ta jawo a ya zama musulmi yanzu ba su da wani tasiri a duniya, saboda wannan ya zaɓi wannan, wannan ya ɓata wannan, wannan ya ce wani ba nasa ba ne, wannan ya ce wanda su kuma waɗanda suke ba musulmi ba, in ki kula, su ma suna da irin wannan rarrabuwar, amma ba sa yin irin wannan, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan, wannan idan suka fito za ki gan su a haɗe.
Kuna tare da sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shirye mu ta intanet a www.muhasatvr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkamu da dawowa. Yanzu kuma za mu je ga ƙasashen ƙetare. Wani farmaki da sojin saman ƙasar Chadi suka kai yayi sanadin mutuwar ɗimbin masunta, dukkanin su 'yan Najeriya da ke kamun kifi a tafkin Chadi. Kwanaki 3 bayan da 'yan Boko Haram suka kai hari tare da kashe dakarun Chadi akalla 24 ne, mahukunta birnin N'Djamena suka baiwa rundunar sojin saman ƙasar umarnin ƙaddamar da farmaki akan waɗanda ake zargin cewa 'yan ta'adda ne, amma suke gudanar da hada-hadar kamun kifi a tafkin. Shaidun, ciki har da 'yan sa kai da ke baiwa farar hula kariya daga hare-haren Boko Haram, sun ce wannan farmaki ya yi sanadiyar mutuwar gwamman mutane waɗanda kawo yanzu ba za a iya fayyace adadinsu ba. Wani daga shaidun ya ce Chadi ta kaddamar da wannan farmaki ne tun ranar Juma'a da ta gabata a kan tsibirai mallakin Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar. Kuma daga cikin waɗanda aka kashe har da masuntan da ke da izinin gudanar da sana'ar kamun kifi da amincewar 'yan Boko Haram saboda suna biyan haraji. Wani jagoran al'umma a tsibirin Shuwa, ɗaya daga cikin wuraren da aka kai wa farmakin, ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa baya ga waɗanda aka tabbatar da cewa sun mutu, akwai wasu mutane akalla 40 da suka ɓata, mafi yawan su 'yan asalin garin Doron Baga da kuma 'yan asalin jihar Taraba ne. Shugabanni daga sassa daban-daban na Afirka na halartar wani gagarumin taron koli a Kenya da Faransa da gwamnatin Kenya ke karɓar bakuncinsa. Taron na ciyar da Afirka gaba mai taken Africa Forward Zai samu halartar shugabannin ƙasashe kusan 30 daidai lokacin da Paris ke ƙoƙarin inganta alakarta da nahiyar bayan koma bayan da ta fuskanta a yammacin Afirka. Shugaban Faransa Emmanuel Macron da takwaransa na Kenya William Ruto ne ke karɓar bakuncin taron na yini 2 wanda ya haɗa da shugabannin Afirka da masu hannun jari da kuma manyan 'yan kasuwa. Taron zai mayar da hankali kan kasuwanci da makamashi maras gurɓata muhalli da fasaha da tsaro. Sai dai ana kallon taron irinsa na farko tsakanin Faransa da ƙasashen Afirka da za a gudanar a ƙasar a matsayin wata alama ta sauyi a yanda Faransa ke tafiyar da al'amuranta a Afirka. Masu sharhi sun ce Faransa na ƙoƙarin sake dasa kanta a matsayin mai kyau a Afirka, dogaro da ƙawancen kasuwanci da zuba jari. Ƙasar Iran ta mayar da Amurka martani kan sabon layin sulhu da ta gabatar a daidai lokacin da hare-haren jirage marasa matuƙa suka sake tayar da hankali a yankin tekun Fasha. Gargaɗin da Iran ta yi ya zo ne bayan da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya dage cewa yaƙin ba zai ƙare ba har sai an fitar da duk sinadaran uranium da Iran ta tace tare da rushe cibiyoyin shirinta na nukiliya. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya bayyana cewa ba za su taɓa miƙa wuya ga makiya ba, tattaunawa ko sulhu baya nufin miƙa wuya ko ja da baya. Kamfanin yada labarai na gwamnatin Iran ya ce martanin Tehran da aka isar ta hannun masu shiga tsakani daga Pakistan ya fi mayar da hankali ne kan kawo ƙarshen yaƙi a dukkanin ɓangarorin, musamman a Lebanon, da kuma tabbatar da tsaron zirga-zirgar jiragen ruwa. Rahotanni sun nuna cewa tayin sulhu na Amurka ya haɗa da tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta a yankin tekun Fasha domin samar da damar tattaunawa kan rikicin da kuma shirin nukiliyar Iran. Kafin mai sallama, tun da farko kun ji cewa Najeriya da Amurka sun cimma nasarori bakwai a yaƙi da rashin tsaro a yankin Saharar Afirka. Sun kuwa haɗar da ƙarfafa yaƙi da ta'addanci da faɗaɗa musayar bayanan sirri da kuma ƙarfafa haɗin gwiwar soji. Gwamnatin Najeriya ta bujuro da wasu sabbi kuma tsauraran matakai na yaƙi da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi a makarantun sakandare. Rahotonmu na cikin gida ya bayyana muhimmancin haɗin kai da sauƙaƙawa a addinin Musulunci, musamman wajen gudanar da ibada kamar sallah. Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewa wani farmaki da sojin saman ƙasar Chad suka kai ya yi sanadin mutuwar ɗanban masunta, dukkaninsu 'yan Najeriya da ke kamun kifi a tafkin Chadi. Labaran namu kenan, sunana Binta Abba Ya Kasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.